Wakilai na ƙasashe daban-daban a fadar ƙasar, ko kuma mu ce a babban ɗaki na gwamnatin ƙasar Mali a ranar yau. Wani zama wanda ya ba shi damar isar da babban sako da bayyana ma ƙasashen duniya halin da ƙasar Mali take ciki da kuma irin ƙalubalen da ƙasar take fuskanta na hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma da tawagogi wanda suka fanɗare daga ƙasar da zummar kafa tasu ƙasar ko kuma ɓangaren su. Kamar yadda ya tara jakadu da wakilai na ƙasashe daban-daban, ko kuma mu ce ambasad. A zaman ya bayyana cewa ƙasar Mali ta ci wato babban nasara, kuma jami'an tsaron sun ba da gudunmawa wadda ta ba su nasarar daƙile babban hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Yana magana ne akan abin da ya faru a watan da ya gabata, ko kuma mu ce 25 ga watan 4. Ya bayyana cewa manufar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai shine hara ko kuma ganin bayan shugaban ƙasa General Assimi Goita. Sai dai bisa jajircewa da shugabanni da hukumomi na ƙasar, uwa uba jami'an tsaro na ƙasar suka nuna, hakan bai ba ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai damar cika burinsu ba. Ya bayyana cewa wannan babban gwagwarmaya ce wadda ƙasar take ƙoƙarin ganin ta kawo ƙarshen shi. Ya bayyana cewa ƙasar tana ɗauke da babban shiri da tanadi na ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da kuwa da cewa hukumomi na ƙasar sun tabbatar da cewa akwai manyan ƙasashe da cikin ƙasashen duniya wanda suka keɓanci lamarin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, suke mara ma al'amarinsu baya, suke tafiyar da al'amarinsu na ganin sun kawo babban rikici da rudani a cikin ƙasar. Duk da cewa al'ummar ƙasar Mali baki ɗaya sun nuna goyon bayansu da gamsuwarsu akan tafiyar da mulki da wannan gwamnati ta juyin juya hali na ƙasar ta Mali take tafiyar da shi. Ɗaiɗaiku wanda ba su cin moriyar abin, wanda buƙatar su shine su ci moriyar albarkacin ƙasa ko albarkatun ƙasa wanda take da su su kaɗai da iyalansu. Hakan ya sanya ba su jin daɗin wannan tafiyar da ake a halin yanzu, kasantuwar cewa duk arziki da albarkatun ƙasa yana amfanin ƙasar ne. Shine babban dalilin da ya sanya suka fanɗare kuma suke ganin cewa wannan tafiya wadda ake ba za ta gyara su ba. Hakan ya sanya suka samu goyon bayan wasu ƙasashe daban-daban wanda suke da manufa ɗaya ko kuma suke ƙoƙarin ganin abubuwan wannan sun cimma tsakankanin su ga baki ɗaya. Bisa ƙoƙarin kare rayukan al'ummar ƙasar Mali da kawo ci gaba mai ɗorewa a ƙasar, shine dalilin da ya sanya ƙasar Mali ta tashi haikan da na'in wajen ganin cewa wannan buƙata na ƙasashen ƙetare da wasu ɗaiɗaikun al'umma wanda suke da mummunan marfa akan ƙasa ba ta cimma ba. Haka zalika abokanan ƙasar Mali na gasken gaske wanda suke da manufa ta gaske da kuma ƙoƙarin ganin zaman lafiya ya wanzu a ƙasashen duniya da ma duniya baki ɗaya suka taimaka wajen ganin cewa wannan guri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ya yi eshuyi. Manufar ba ta tsaya kai tsaye ga ƙasar Mali ba, babban guri ko tanadi ne da aka yi shi tsawon lokaci, aka shirya shi akan ganin an rikita ko an fantsama al'ummar ƙasashen AES domin tarin arzikin da yake akwai a ƙarƙashin ƙasashen Sahel. Kuma ƙasashen tuntuni sun farga kuma suna kalle ko sane da duk irin shirye-shiryen da ake shirya ma ƙasashen. Duk da cewa al'ummar ƙasashen sun tashi daga barci kuma a shirye suke su yi gwagwarmaya wajen kare ƙasar ko kuma yankin gabaki ɗaya daga har-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ko da wasu ƙasashe ne suke taimakawa. A bayyane yake irin babban shirin da aka yi ma wannan ƙasashe ko kuma ƙasar Mali a matakin farko. Kan cewa wannan shugabanni ko shugabancin da ake a ƙasar, babu wata ƙofa wadda wasu ƙasashen ƙetare za su ci gaba da morar arzikin ƙasar Mali kamar yadda suka saba. Amma suna gani ko fatan ganin idan har suka kawo sabon shugabanci wanda suke ganin ita ce babbar dama wadda za ta ba su damar cin moriya ko arziki ko kuma samun abin da suke so, har ma da tuƙa gwamnati ga baki ɗaya kamar yadda suka saba tuƙawa a shekarun da suka gabata. Baya da haka kuma, ƙasar Mali ta bayyana aniyar ta kan cewa ba ta da wani shiri ko buƙata wajen tattaunawa da fanɗararru wanda suke ƙoƙarin ganin sun wargaza ƙasa ko kuma kashe shugaban ƙasa na ƙasar a halin yanzu. Ƙasar za ta ci gaba da yaƙi da gwagwarmaya akan duk wasu wanda suka ɗauki makamai, kuma duk wasu wanda suka ci ba za su ajiye makami ba ko kuma za su ci gaba da yaƙi da ƙasar Mali ko kawo hare-hare a cikin ƙasar gabaki ɗaya. To ƙasar ta ɗaura ɗamarar ganin bayansu. Babu wani sulhu ko kuma babu kayan sulhu, ƙasar a halin yanzu ta ɗarma ɗamarar yaƙi ne kai tsaye da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kafin al'amarin 25, ƙasar tana musu kallon a matsayin wasu mutane masu tsatsauran ra'ayi ko kuma masu adawa da gwamnatin ƙasa. Amma tun abin da ya faru wanda ya sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin jigajigai na gwamnatin transition ta ƙasar Mali, ƙasar ta canza manufa kuma ta Canza yadda take kallon su a da zuwa mataki ko matsayi na kallon su kai tsaye da idon ta'addanci, kuma babu yadda za a yi wannan suna ko matsayi da suka samu ga gwamnatin ƙasa da al'ummar ƙasa ya canza. Ba su da bambanci da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman yadda suka yi gamin gambiza suka kawo ƙazamman hari a wurare daban-daban wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da wanda ba su ji ba su gani ba. Manufar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai shine kashe mutane. Haka zalika su ma wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke adawa da sunan cewa suna so su kafa ƙasarsu shine kashe mutane, kuma daga cikin mutanen akwai jami'an tsaro masu aikin kare ƙasa. Baya da haka kuma akwai wanda ba su ji ba su gani ba, fararen hula wanda suke gudanar da rayuwarsu ba tare da tsoma baki akan abin da ya shafi gwamnati ba. Duk da cewa wasu manyan ƙasashe na ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen Turai sun bayyana tattaunawa a matsayin babban mataki wanda zai iya kawo ƙarshe na wannan rikici da ake fafatawa a ƙasar. Amma a batun gaskiya, tattaunawa ba ita kaɗai ce matakin da ya kamata a ɗauka ba, musamman ma yadda ƙasar ta tattauna da wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsawon lokaci domin ganin zaman lafiya ya dawwama kuma ya wanzu a ƙasar. Amma babu wani abin da ya canza. Cikin ƙanƙanin lokaci suke zubar da duk wasu abubuwa da aka cimma tsakanin tattaunawa da aka yi, ko da ko an samu matsaya tsakankanin ɓangarorin guda biyu. Da zarin sun samu wani labari ko rahoto ko umarni daga ƙasashen da suke ɗaukar nauyinsu, watsi suke da yarjejeniyar da aka cimma da ƙasashen guda biyu. Saboda haka ƙasar ba ta kallon tattaunawa a matsayin mataki mafi dacewa da wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ƙalubale kawai shine a gwabza, kuma dole ne a ga bayansu. Babu yadda za a yi ƙasar ta ci gaba da lamunta ko saurara yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai za su yi ta shige da fice ko kuma yin abin da bai dace ba a wuraren da gwamnati take takama da shi. Abin da ya faru a 25 ga wannan wata ya koyar da babban darasi ga gwamnatin transition